Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi 134. Tana farawa da haka: Taha. Waɗannan bagage wanda ake sawa a farkon surori irin waɗannan, kamar yadda muke faɗi kullum dai, babban fassarar su Allah alam muradi bi zalika, wanda yake malamai sun ce suna ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yana ce masa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, wato mu saukar maka da alqur'anin nan don ka wahala ba.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Illa tazkiratan liman yakhsha. A mun saukar maka da shi ne don shi wannan alqur'ani ya zama wa'azi a wurin dukkan mai jin tsoron Allah, a ba shi umarni ya ɗauka ya yi don samun alheri da tsira daga wahala, a hana masa abin da ba zai yi ba don ya tsere daga wahala ya samu abin alheri.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Wannan alqur'ani tanzilan sassaukarwa ne mimman khalaqa al-arda, daga wurin wanda ya halicci ƙasa, was samawati al-ula, da wanda ya halicci sammai madaukaka. Shi Allah Ubangiji mai ƙasa wanda ya halicci ƙasa, mai sama wanda ya halicci sammai, shi ya saukar da wannan alqur'ani.
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Shine Ar-Rahmanu, sunan sa kenan da ake kiransa a waɗannan wurare Ar-Rahmanu ɗin nan. Ar-Rahmanu shine mai yawan rahama, mai kirari yana cewa rahmati wasiyat kulli shay'in, rahamata ta yalwaci komai, wa rahmati wasiyat kulli shay'in. Ar-Rahmanu shine mai yawan rahama, allazi istawa ala al-arshi, wanda yake ya daidaita bisa al'arshi. Daidaita abu ne wanda aka sani, al'arshi kuma abu ne wanda aka sani yana sama, amma ba a san kaifiya ba, kamar yadda Imam Malik yake fassarawa: al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal su'alu mithli hadha ghulun wa bid'ah. Wato an san istiwa'i da larabci daidaita, kuma an san al'arshi yana sama, amma yaya abun yake ba wanda ya sani, istiwa'an yaliqu bihi. A nan waɗansu mutane a nan suka dage suka ce wai Allah yana zaune ne a sama, shi ya faɗa. To sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala kowane sha'ani in da an dangana masa da sha'ani, to ba yadda za a yi hankali ya kwatanta abin ya gano, domin shi ya saba da dukkan halitta, shanunnukansa sun saba dukkan shanunnukan halitta. Saboda haka idan an ce Ubangiji yana sama ne, yana zaune akan al'arshi, mu nan muna ƙasa da shi ne. To mutanen Amerika suna ce suna can ƙasa da mu, su kuma ina ne saman su? Mu ne saman su kenan. To al'arshi yana ta wajen mu ne, su kuma in za su taka ta wajen mu nan suke takawa, ba kansu ne ke wajen mu ba, kansu yana ƙasa ne, can ƙasan su shine saman su, tunda suna ƙasa da mu ne misalin Amerika.
Kamar yanzu ƙarfe 6 namu nan, su za su ce ƙarfe 1 ne na dare nasu. Mu muna nan ta sama, su suna ta ƙasa. Lokacin da muka koma ta sama, su kuma ta ƙasa. Lokacin da suka koma ta sama, mu koma ta ƙasa. To su ko ina ne saman su? Saboda haka abu ne wanda yake ya wuce ƙarfin hankali. Shi lalle al'arshi yana sama, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za a kwatanta masa wani abu kwatanci wanda hankali zai kama ba. Kamun mutum ya iso tabara wajen karatu yake amintum man fis sama'i, wanda yake sama, ai mutum ya wuce wasjud waqtaribi. Allah yake ka yi sujjada ka zo kusa da ni, wasjud ka yi sujjada, waqtarib ka zo kusa da ni. Ai da yana sama ne sai yake ka ƙara matakala, ka ƙara matakala ka hawo kusa da ni, amma ce ka yi sujjada ka zo kusa da ni. Manzo Allah kuma hadisi ya ce a lokacin da bawa ya fi kowane lokaci kusa da Allah, to lokacin da ya sujjada shine lokacin da ya fi kowane lokaci kusa da Allah. Kuma a cikin alhamdulillah al'am yana cewa huwa Allah fis samawati wa fil ardi, Allah ya nan yana sama yana ƙasa. Kuma yana ce ma yakunu min najwa salasatin cikin mujadala, yana cewa duk lokacin da mutum uku suka shiga ɗaki suna ganawa jinan jimana, to kar su sake wa ma yakunu min salasatin illa huwa rabi'un, Allah yana nan tare da su shine na hudun su. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, in sun kai mutum biyar to shine na shidan su. Wala min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum, ko sun fi haka ko sun kasa haka, duk yadda suke in suna ganawa to su tabbata wa Allah yana tare da su aina ma kanu, duk inda suke yana tare da su. Ubangiji yana cewa wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ni na halicci dan adam, duk wasu wasin da yake yi a zuciyarsa na sani. Kaga nan an gama da ilmu, domin in sun ce bi ilmihi, to nan da an gama da ilmu, bari mu ji me za a faɗa bayan ilmu ne. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu zati kenan, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Na fi kusa da shi dan adam akan igiyar rayuwarsa ta jikin wuyansa, na fi kusa da shi akan wannan igiyar. A wurin marar lafiya wanda ya kusan mutuwa kuma majinyata sun kewaye shi, Allah na ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Lokacin da yake gargaran nan na fi ku kusa da shi, sai dai ba kwa gani na ne. A wani wuri na cewa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'mal min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi. Duk abin da za ku shiga ciki, ko me za ka faɗa ciki, to ina nan tare da kai, ko kai kaɗai ne ko ku jama'a ne. A ko ina yana ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin fi kulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samawati wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuke. To ka dage ka ce Allah yana zaune kan al'arshi, in mutum bai faɗi haka ba ya saba wa addini, to kai kuma ka saba wa waɗannan ayoyin duka, kai ma ka saba wa addini. Idan an ce Allah yana saukowa kamar yadda hadisi yake cewa Ubangiji yakan sauko a lokacin asubahi, yana ce ina mai neman gafara in masa, ina mai addu'a mai roƙona in bashi biyan buƙata. Haka ne, kar ka manta asubahin can gabar ta nesa ba shine asubahin Gabas ta Tsakiya ba, asubahin Gabas ta Tsakiya ba shine asubahin Borno ba, asubahin Borno ba shine asubahin Lagos ba, asubahin Lagos ba shine asubahin can wajen Senegal ba, nasu kuma ba shine na wajen Canada ko wajen Washington ba. To wani asubahin kenan? Saboda haka abin ya fi ƙarfin hankalinka, kamar Allah kawai, laysa kamithlihi shay. Kar kai masa wuri, kar kai masa lokaci. In kai masa wuri ko kai masa lokaci, to ka kamantar da shi halitta ta kenan. Ya riga kuma ya ce maka laysa kamithlihi shay. Saboda haka ne duk komai inda ya shafi Allah to ya fi ƙarfin hankalin mutum dan adam, ko menene. Wa huwa samiul basir, shine mai ji shine mai gani. Amma mu idan mutum baya da ido fa baya gani, in mutum baya da kunne fa baya ji. To shi Ubangiji baka da iko ka dangana masa ido amma yana gani, baka da iko ka dangana masa kunne don ka kamantar da shi mutum kenan. Saboda haka ya kamata mutane su sallama wa Allah. In sifofi irin waɗannan sun zo, to sai a karanta su a wuce a ce Allahu a'lamu muradihi bi zalika. Amma ka ce Allah shi na nan a sama domin al'arshi, domin can ne tudu shi na hangen halitta ta yi. A to yana sama yana hangen halitta ta yi, to nan fa inda muke din fa. To wai in yana zaune kan al'arshi, tare suka zo da al'arshin ne ko kuma daga baya ne ya gaje al'arshi ya zauna a kai?
Shi dai bai da farko, kuma ya ce ma masana min lahu, ni bana jin gajiya. To yaushe aka yi al'arshin haka aka ce maka aka zauna a kansa? A'a, abu ne wanda imani ake yi da shi, amma hankali baya kamawa. Kamar istiwa al'arshi, kamar inda Allah, inda Allah, inda rabbikum, inda rabbihi, ma'akumu, duk wannan ba zai yiwu a kwatanta da hankali ba. In an ce abu yana wurin abu, mala'iku suna wurin Allah, bayin Allah, annaba da siddiqai suna wurin Allah, to sai abu in yana wurin abu fa, ko yana gaban abin ne, ko yana bayansa, ko ya kewaye shi, to duk wannan ya koru ga Allah. Saboda haka da ma'iyya da Indiya duk ba sun koru da mutum ya fahimce su dan hankalinsa. Saboda haka ai imani da Allah, ai imani da abin da Allah ya faɗi duka, kada a riƙa muzanta mutane akan waɗansu abubuwan da hankali ba ya iya kamawa. Ar-Rahmanu alal arshi sai shine Ar-Rahmanu wanda rahamarsa ta yalwaci komai, istawa wanda yake ya daidaita alal arshi, daidaita wanda ta dace da shi.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Duk abin da yake sammai da duk abin da yake kasai da duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa, duk lahu na Allah ne, shi yayi abinsa, shi ke mallake da abinsa, nasa ne.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka yi magana ka bayyana ma yana sane da abin da ka faɗa, in ka ɓoye ma yana sane da abin da ka faɗa. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu din kenan. In ka kai matuƙa wajen ɓoyewa ma, har ya fi ɓoyewa ɓoyewa ma yana jin abin da kake faɗa, ya san abin da kake faɗa.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna. Shi ar-rahmanu ɗin nan shine dai Allahu. Allahu shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abun da ake bautawa da cancanta da gaskiya illa huwa, sai shi, shi kadai. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Wato qul Allahu Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Da Allah da Rahman duk sunayen su ne, kuma yana da wasu ma da yawa sunayen kyawawa wanda suka dace da jalalarsa da jamalarsa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna.
وهل أتاك حديث موسى؟
Wa hal ataka hadithu Musa. Ranar da Sayyidina Umar ya musulunta, karatun sa nan ya kawo, da ya kawo nan tun daga Daha har ya kawo nan, ya ce kai, a nuna mini inda Muhammadu yake, mai waɗannan irin sifofi bai kamata bauta dodo a bashi ba. Kenan ka nuna masa inda annabi yake a Darul Arqam, ya je ya karɓi musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Wa hal ataka hadithu Musa? Ya Rasulullahi, shin labari ko irin labarin Annabi Musa ya zo maka? Ai labarin Annabi Musa ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa. Hal ataka hadithu Musa إذ ناديه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكي وأهديك إلى ربك فتخشى وأريه الآيات الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. Labarin Annabi Musa ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم بقبس أو أجد على النار هدى. Wato nan an yanke labarin daga ranar dawowarsa daga Madiyana, ba kamar suratul Qasas ba, inda aka ɗauko kissarsa tun daga ranar da aka aishe shi har yadda aka rene shi, har yadda ya zauna gidan Fir'auna, har yadda ya kashe kafirin nan Baƙibɗe, har yadda ya bar gari ya je Madiyana, har yadda aka yi agreement da shi zai musu kiwo na shekara 10, har yadda ya aure, har yadda yana dawowa. To yanzu yana dawowa ne aka ɗauki maganar iyakan dawowan nan, إذ رأى نارا. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam aka sallame shi daga can a Madiyana, zai dawo gida tare da iyalinsa bayan ya shekara 10 a bakunta, ya yi kisan kai ne, ana shawaran yadda za a kama shi a ramuwa. Dama Fir'auna yana jin tsoronsa.
A gidansa dai ya girma, amma yana jin tsoronsa. To kuma da aka ji labarin wanda aka kashe ɗin nan Musa ne ya kashe shi, to sai ana shawara, ya aka nuna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Sai wani ya gaya masa, a fada fa yau ana shawaran za a kashe ka, ina maka nasiha ka bar garin nan. To daga nan ne ya bar gari ya je Madiyana, inda ya aure, ya yi kiwo wani shekara 10. Su kiwo a wurin annabawa inda ake koya musu yadda ake kiwon jama'a ne, sukan fara da kiwon dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi kiwon dabbobi. To yana dawowa sai dare yayi, da dare yayi sai hadiri ya taso, ga duhu ga ɗari, sai suka ɓace hanya, suka ɓace hanya, gashi da mace gashi da dabbobi. To sai ya ce matar ku zauna, am ku unkusu inni anastu naran, na hango wata wuta, la'alli atikum bi qabasin aw ajidu ala an-nari huda, la'alli atikum bi qabasin aw ajidu ala an-nari huda. Zan je wata kila in kawo muku wuta wadda za ku ji ɗumi, kuma daga can wajen wutan nan za mu samu wanda zai gaya mana hanya inda za mu samu hanya, wanda zai shiryar da mu hanya. To Ar-Rahman alal arshi tawe, wanda yake zaune akan al'arshi ne Allah Ubangiji a gadon mulki. Gashi kuma yanzu Annabi Musa zai same shi bil wadi muqaddas tuwa, zai same shi a cikin wani kwari, bil wadi muqaddas. Zai gana da Annabi Musa a nan a kwari, ba akan al'arshi kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Mu duk inda muke muna tare da shi. Annabi Muhammad duk inda yake na tare da shi, amma shi kadai ne zai isa ya same shi akan al'arshi din. Amma Annabi Musa shi a gindin dutse a ƙarƙashin bishiya zai same shi, a gama komai da komai a gindin dutse a ƙarƙashin bishiya. Amma kunta bi janibi turi iz nadayna, amma kunta bi janibi garbi iz qadayna ila Musa al-amra min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi asaka. Kuma shi Annabi Yunus ba ma a fili ba, sai a kogi, a kogin ma can cikin kundin kifi zai gamu da Allah. Sai a kogi, cikin kogin ma can cikin kundin kifi zai gamu da Allah, kaje yana magana da Allah can, la ilaha illa anta subhanaka, ba la ilaha illa huwa ba, la ilaha illa anta. Yana tare da Allah a can cikin kogi, cikin kundin kifin yake magana da Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda haka abu ne wannan hankali baya kamawa. In da ina ran lokacin da ya hango wuta, to sai aka yi masa abin da yake buƙata yau, wanda zai nuna masa hanya, don saboda sun bace hanya. Na biyu suna jin ɗari, to sai aka bayyana masa wutan nan, in ya samu wutan nan zai samu ya kawo iyalansa yadda za su ji ɗumi la'allakum tastaluna. Kuma a wurin za a samu wanda zai nuna masa hanyar da suke nema wanda sun riga sun ƙwace ta. Irin nara lokacin da ya ga wuta, fa qala li ahlihi, ya gaya wa iyalansa, in ku zo ku zauna, inni ayatu naran, ni na hango wuta, la'alli atikum minha bi qabatin, wata kila zan je in kawo muku wutar, in ɗoro muku wuta in kawo muku, aw ajidu ala nari hudan, ko kuma in samu wani mai nuna hanya a wannan wurin wutar. Falamma
فلما أتاها نودي يا موسى.
Falamma ataha nudiya ya Musa. Yana tafiya kenan ya zo wajen wuta, daga zuwansa wajen wuta nudiya sai aka kira shi, ya Musa, an burika man fin nira man hawlahu wa subhanallahi rabbil alamin, ya Musa inni ana rabbul alamin wa alqi asak. Sai aka ce ai abin naka ba wuta ba ne, ya fi ƙarfin wuta ya Musa. Inni falamma ta nudiya ya Musa inni ana
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Falamma ta nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Da ya zo sai aka ce mai wanda ya kira ka ɗin nan fa, inni ana rabbuka, ni ne Allah Ubangijinka, ni nake magana da kai, ba wuta bace, ni ne nake magana da kai, ni ne Allah Ubangijinka. Fakhla'na alayka, ka cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas, kana wani kwari ne tsarkakakke, fadan Allah kake. Lalle ne a kwari ne a ƙasa, amma a fadan Allah kake, tsarkakakken fadan Allah ka shigo, cire takalmi. Manzo Allah ba gaya masa ba, al'arfi ya je, amma ba ce masa cire takalmi har a can al'arfi. Na a kwari ne amma ce cire takalmi, ka shigo fadan ni fa, cire takalmi. Amma annabi har al'arfi ya je, ya wuce sama, ya wuce ƙasa, ya wuce hujubai, ya wuce komai da komai sai Allah, amma Allah bai ce masa cire takalmi ba, sallallahu alaihi wasallam.
Bil wadi al-muqaddas, innaka bil wadi al-muqaddas tuwa, kana Tuwan ne, wani wuri ne ake kiransa Tuwan, wato yana tsakanin Misra da Isra'il, a wajen Kudus kenan. Innaka bil wadi al-muqaddas tuwan, kana wannan wurin ne, ka cire takalmi, kana fadan Allah ne.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ni ɗin nan Allah Ubangijinka ne nake magana da kai, ina ba. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ni ɗin nan Allah Ubangijinka ne nake magana da kai, ina baka labari, na zaɓe ka, na zaɓe ka ya Musa, na zaɓe ka. Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataytuka wa kun min ash-shakirin. Na zaɓe ka, na mai da kai manzona, na mai da kai mai zama da ni, na mai da kai mai magana da ni.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Fastami' lima yuha. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Ka ji abin da zan gaya maka. Allah yana gaya Musa, ka ji abin da zan gaya maka na wahayi. Innani, ni ɗin nan, ana Allah, ni ne Allah, zan nanata maka, in gaya maka ni ne Allah. La ilaha illa ana, babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai ni. Abin da yasa da Hausa ake cewa la ilaha illallah, babu sarki sai Allah. To shi ilahu da Larabci iyakan matuƙar abin da ake girmamawa, abin da ake tsoro kenan, abin da ake neman komi a wurinsa kenan, abin bauta suna kiransa ilahu. Ko sarki ma sai ya zo ya faɗi gaban ilahu din, shi maliku ba sai ya zo, balle fa amiru, balle sultanu. To saboda haka mu da Hausa da muna da wani abin girmamawa fiye da sarki, da sai mu ce babu wancan abin sai Allah. To ba mu da wani abin girmamawa mai wannan suna mai kama da wannan sai sarki din, saboda ake cewa babu sarki sai Allah. Kuma an faɗi gaskiya, iyakan abin iya mu kenan. Da wala dan ce lami da wala sai Allah, ko wala lami da sai Allah, ba abin da aka iya banda wannan. To amma wai ana nufin sarkin gari ko sarkin ƙasa ko sarkin fawa ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ne ba, a'a, da an faɗi sarki an dangana wa Allah shi kenan, mai komi da komi kenan, mai sama mai ƙasa, kuma ya kira kansa sarki din. Liman mulkul yawma? Lillahi wahid qahhar. To an ce masa sarki, a ce ba ya kuskure ba, shi ya kira kan sarki. Ba mu da wani sunan da za mu kira shi ya dace da shi kamar sarki din. To saboda haka ake cewa babu sarki sai Allah. Ka ji mutane suna miyagun maganganu, wai mai faɗin la ilaha illallah lam tadri ma hunaka ahu ahu. Wai la ilaha shine ahu ahu, ko biyu mai kai ba. La ilaha illallah shine abun wasa ahu ahu. Taqulu la ilaha illallah lam tadri ma hunaka ahu ahu. Wai don dai a wulakantar da zikiri, a wulakantar da masu zikiri, ba sani ba sunan Allah aka wulakantar, ba zikirin ba, ba mai zikirin ba. Sai ran da wani mutum zai musulunta tukun sai an koya masa ma'anar la ilaha illallah musulunta. Wai sai an koya masa ma'anar la ilaha tukun ya faɗa ya musulunta. Ko sharaɗi ne kowane musulmi sai ya iya larabci tukun ya zama musulmi? Ko kuma sharaɗi ne kowane musulmi sai ya zama malami shiga aljanna? To don menene ake wucewa gaban Allah da aiki ne? Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Kafiri daban, musulmi daban, malami daban, jahili daban. Ba ce kowane musulmi dole sai ya zama malami ba, a'a. Ba ce ko kowane musulmi dole sai ya iya ma'anar la ilaha tukun ya musulunta ba, ba wanda ya faɗi haka. To don me mutane suke wucewa gaban Allah? Duk musulmin da duk mai musulunta in ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa tun daga bakin zuciyarsa har bakin shi kenan ya zama musulmi. Kuma za a faɗa masa ma'anar wannan la ilaha illallah din, babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Mai gadi zai kwana yana gadi baya bacci ƙofar gidan wani mutum, amma ba da gaskiya yake yi ba, don a biya shi kuɗi ne wata. Kaga ba bautan Allah da ta wuce wannan. Kullum ka kwana ba bacci, in kai bacci kai laifi, amma ba da gaskiya da cancanta yake ba, yana yi ne don wata a biya shi kuɗi. Saboda haka duk abin da aka bauta ba Allah ba, ba bauta abin akan cancanta da gaskiya ba. Saboda haka la ilaha illallah ma'anarsa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. In mutum ya faɗi wannan, duk wanda ya soki la ilaha illallah ce ahu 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 ahu, to shi ke wasa da sunan Allah. Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda yake wasa da zikirin Allah da masu zikirin Allah, to yayi wasa da sunan Allah ne, yayi wasa da girman Allah ne, kuma ya ridda inji Allah. Zan Nana ta qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu Allah ne da ayoyinsa da manzonsa Kuka mai da shi abun wargi, abun wasa, to ba wani hanzari, kun ridda, da dai ku musulmi ne. Amma tun da kuka mai da Allah abun wasa, zikirinsa abun wasa, manzonsa abun wasa, shikenan kun ridda, ba wani hanzari. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wai saboda kin zikirin, idan karatu ya biyo kan zikiri sai aiki. Saboda kin zikirin, in karatu ya biyo kan zikiri sai ce ana nufin aiki ne. To wai ran da mutum zai musulunta daga aiki za a nuna masa ko zikiri zai fara faɗi? Wai ran da zai mutu kuma aiki zai dinga yi ne ya kamata ko ya faɗi zikiri kamun ya mutu? To don me ba a son zikirin? Wanda inda ka zikiri ana nufin aiki ne, ana nufin aiki. Saboda kin zikirin Allah da kin masu zikirin Allah, wai zikirin masu an masa tawili. Wa na taɓa ganin tafsirin wani tarjuma ya ce, wa man ya'shu an, ko da yake bai iya larabci miskini, wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu, wai wanda ya rayu an zikri rahmani, an zikri ba kan zikri ba, an zikri rahmani.
Kiyama aqida kenan daga cikin aqidu wanda muke magana cikin kullum shari'ar musulunci, wato tun daga zamanin da har tashin duniya, wato addinin iri ɗaya ne, amma shari'ar takan bambanta, amma addinin iri ɗaya ne. Saboda Ubangiji ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni. Adam har tashin duniya duk al'umma ce guda ɗaya kan addini guda ɗaya, ni ko ni kaɗai ne Ubangijinku, ku bauta mini, ku ji tsorona. Ma'anansa shari'a ce daban-daban, ko waɗanne a wata shari'a abin da aka haramta in an komo wata shari'a halatta, wanda aka halatta wata shari'a an komo a wata shari'a haramta. Wato kamar dai mutum in ya taso daga ran da aka haife shi, an kawo shi nan duniya, sai a ce me aka samu? Sai a ce namiji. To tun daga nan ɗin nan ya karɓi sunan namijin nan har ran da zai mutu. Amma rigunansa da wandunansa da tsawonsa da kaurinsa kowane lokaci daban-daban ne har ya mutu. Amma shi namiji ne ɗin nan kam yana nan tun ran da aka yi har ya mutu. To haka addini yake tun daga zamanin Adam har tashin duniya. Zamanin Adam mutum yana auren ƴar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, wannan shari'a ne. To shari'ar kaga ta halatta wannan har zamanin Annabi Nuhu ana yin wannan, daga ba aka haramta da yake jama'a sun riga sun yi yawa. To kowanne lokaci a canja wannan, a canja wannan saboda ci gaba da ake samu na ƴan adam. Shi yasa shari'u suke li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowanne an musu shari'ar su daban kuma matafiya daban, hanyar ibada. Inna sa'ata atiyatun, ina gaya maka tashin duniya yana zuwa kai Musa, akadu ukhfiha, amma ba zan bayyana lokacin da za a yi ta ba, ina ɓoye ta, litujza kullu nafsin bima tas'a, wato saboda a saka wa kowace rai abin da ta aikata. Ubangiji ya ɓoye ranar tashin kiyama, hatta annabawa ba su san ranar tashin kiyama ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sanar da shi gaibu da yawa. To shi tashin kiyama yana daga cikin abin da aka sanar da shi, amma ba ba shi izinin faɗa ba, ba mu sani ba. Domin a cikin gaibu guda biyar ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine daga na Allah sai nasa, daga na Allah sai nasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya wa duniya ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa, kowa da kowa sai Allah shi kadai. To wannan ya keɓanci Allah shi kadai. Na biyu shine wanda ya keɓanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa wa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma Allah zai zaɓi wani daga cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ka san duk manzanni zaɓaɓɓu ne, in an ce za a sake zaɓe ka san Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ɓoye ranar tashin kiyama saboda jin tausayin mutane. Allah ya ɓoye ranar da kowane mutum zai mutu saboda jin tausayinsa da tausayin danginsa da masoyansa. Saboda tausayinsa da tausayin danginsa da masoyansa. Daga ran da aka yi mutum an ce shekara 70 za ka yi, ya dinga kirge kenan, da an wuce 50 to tashi hankali ya zo. Sauran 19, sauran 17, sauran sha, shi kenan kullum tashin hankali. Sai ya kasa yin gini, ya kasa yin noma, mutanen su tada hankali hankali, amma shi kenan 70 din zai yi, ba zai mutu ba sai ranar 70 din. In ya yi ciwo matuƙar ciwo sai ba komai, wane ya yi ciwo fiye da wannan ya ta aihuwa, shi kenan hankali ya kwanta, shi ba ciwon mutuwa ba ne, sai da in ya mutu din. To duk an ɓoye wannan dai don tausayin mutane. Kuma an ɓoye tashin duniya shi ma don tausayin jama'an mutane gaba ɗaya. Ɓoye mutuwar mutum don tausayinsa shi da danginsa da masoyansa.
Ɓoye tashin duniya tausayin jama'ar duniya gabaki ɗaya. Yanzu duk waɗannan gine-gine da ake yi ɗin nan, da aihuwa da ake yi ɗin nan, da gonaki da ake buɗe wannan, da factories da ake buɗe wannan duka, to ba a san ran tashin kiyama da an gaya mutane sai ta kai a wance tashin kiyama saura kaza, wahalan banzan zan yi, wahalan me zan yi, ta sai duniya ta rushe tun lokacin rushewar ta bai yi ba. Amma an bari kowa yana yin nasa, la ta'tikumu illa bagta, ba za ta zo muku sai akan fuj'a ba shi. To hankali a kwance kenan, saboda koyaushe mutum ya zama yana mai tsoron Allah. Idan ta zo maka ma ta same ka cikin tsoron Allah, to baka makara ba, kuma bata yi maka fuji'a din ba. Akadu ukhfiha litujza, don a saka kullu nafsin, kowace rai, bima tas'a, da abin da take aikatawa. An yi alkawarin an yi tashin kiyama, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To za a tashin kiyama nan don kowa ya kiyama, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To za a tashin kiyama nan don kowa ya ga aikin da ya aikata. In mai kyau ne baka bata shi ba, za ka tarar an ninninka, an ninninka, an ninninka. In mai muni ne, in baka tuba ba, za ka tarar da shi ba za a ƙara maka ba. Wala yazlimu rabbuka ahadan.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
ولا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. فتردى. Ya Musa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jama'an duniya gabaki ɗaya, wato tashin duniya yana zuwa. Na ɓoye tashin duniya, in ji Allah, saboda jin tausayin jama'a. Zan yi tashin duniyan nan ne, ba zan rage kowa ba a cikin ƙasa, kowa sai na tashe shi, kuma za a saka kowace rai da abin da ta aikata. Saboda haka ne za a yi tashin duniya don a saka wa mutane da abin da suka aikata, kowa ya san haka kuma ya yarda da haka. Duk mutumin da yake bai yarda za a yi tashin kiyama ba, to kai kar ya shigar maka da wannan irin ra'ayi nasa. Duk wanda bai imani za a yi tashin duniya ba, to kai kar ka yarda ya shigar maka da wannan ra'ayi. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Wanda bai imani tashin duniya ba, kada ya raba ka da imani da tashin duniya. Wata rana wani mutum ya zo Jos, yana cewa in ya ga mutum yana yin Kirista sai ya kira shi waje ɗaya, ya ce maka, "Kai, me kabilarka?" Ya faɗi kabilar. "To kana kabila iri kaza, me ya haɗa ka da Annabi Isa Bayahude? Ƙasar ku ba ɗaya ba, kabilar ku ba ɗaya ba, me ya haɗa ka da shi har zaka shiga siyasar sa?" Shi kenan ya ƙoƙari sai ya fidda shi daga Kirista. Kowane mutum ma ya fidda shi daga addininsa. Sai ya sa wani Bafulatani malami ce, "Kai, me danginka?" Yace shi Bafulatani ne. Yace, "To wani addini kake?" Yace musulunci. Yace, "Me ya haɗa ka da Muhammad? Ƙasan ku ba ɗaya ba, dangin ku ba ɗaya ba. Muhammad Balarabe ne, kai Bafulatani ne. Muhammad mutumin Middle East ne, kai mutumin Najeriya, me ya haɗa ka da shi zaka shiga siyasarsa?" Ana yi ana sai ce, "Kai ɗin nan fa ina tsammanin in an wuce gaba zaka ce babu Allah ma." Sai ce, "To ina yake?" To suka yi magana, sai ce, "To gobe za mu sake saduwa." To sai ya same ni ya gaya mini, ce, "To Allah da gobe in ka same shi ya same ka, abin da zaka ce masa, ka ce masa ni fa ka sami wani tunani wanda da ba ni da shi. Ashe duk abin da ba a gani ba babu shi. To yanzu Najeriya nan tana da gwamnati ko ba ta da shi?" Sai ce akwai. "Ko ka san shugaban gwamnati?" Ce eh. "Me sunansa?" Ce Gowon. "To ka nuna mini Gowon a nan. A Jos ba, ka nuna mini Gowon a nan." In ya ki nuna maka, caji ofis, ka ce wannan mutum ya ce ba shugaban ƙasa a ƙasar nan. Sannan wani irin su suna nan fa, mataki mataki suke, da farko a sa ka zagi waliyai ka ƙi su. To an so mu samu kenan. Daga baya sai ce ai sallah ma mutane ba su gane ba ne. Kawai kana dungurawa kana tsammanin shine sallah. Sallah ai kai nufin alheri shine sallah. Amma sallah ba shine wani abu ba, sai a raba kuma da sallah, sai kuma kai ta nufin alheri. Shikenan daga baya sai a gaya maka annabawan nan duka kaza kaza ne, a gaya maka kaza kaza, sai a ce har ku kai cewa ba Allah din, a'udhu billahi. Wani malamin makaranta irin su yana karantarwa, yana so ya karantar da mutane ba Allah din, a'udhu billahi. Sai ya ce wa yaro, "Ka gani?" Yace eh. "Saboda ina nan sa gani?" Eh. "Me suna na?" Ce malam. "Kaga wannan menene?" Yace alli ne. "Don akwai shi yasa ka gan shi?" Eh. "Wannan menene?" Allo ne malam. "Saboda yana nan ka gan shi?" Eh. "Da babu yanzu, da babu ni za ka gani? A da babu alli za ka ga alli? A da ba allo za ka ga allo? Babu. To ina Allah?" Wai yana sai ya ce to tun da ba ga Allah ba, Allah ma babu. Ta kai shiru kaɗan, sai yaro ce, "Malam, ina hankalinka?
Ban taɓa ganin hankalinka ba malam, nuna mana hankalinka. Ban taɓa ganin hankalinka ba malam, malam nuna mana hankalinka. Sai malam ya shiru, sai jama'a malam ba shi da hankali. Wani kuma yayi wa'azi irin wannan cewa babu Allah din. Yadda fa hawa hawa fa in an sa ka zagi waliyai ka zagi ɗariƙu sauran sallah sai ka ce siyasa ta fi sallah, to an soma hawa kenan. Daga siyasa ta fi sallah je ko ya zuwa haji ya fi kan salati, to sai an a zagi annabawa. Daga nan sai a ce ba Allah, to shi an yi usuli kenan. A'udhu billahi. To irin wannan wani yayi lacca yayi lacca yayi lacca akan babu Allah, ya faɗi dukkan dalilan sa babu Allah, a'udhu billahi. Sai da ya ga wani ce ni abin da kake gaya mana nan ni na taɓa gani da ido na wani abun mamaki wanda ya fi wannan. Yace menene? Yace wata ran da lasar ina zaune bakin kogin Dijla, ina kallon wata bishiya, ina ganin da sai ta sare ita, sai ta sare gindinta, ta sare sunta, ta bare kanta, ta mai da kanta katakai masu kyau. Sai na katakan suna haɗuwa, sai na kusoshi suna mannewa, nan da nan sai jirgi ya tashi, jirgin ruwa, sai jirgi ya ja kansa, sai ya shiga ruwa, sai na ga mutane suna ta shiga. Ina kallon jirgin da mutanen ba wanda yake tuka shi sun tafi. Kuma na gani ne, wata kila kai abin da ka fara ma wani ya gaya maka, ko wani ya rubuta ka karanta. Sai ce kana zaune kana kallon bishiya ta sare gindinta, ta sare rasunta, ta mai da kanta alluna daidai jirgi, kuma allunan suka haɗe, ko sai suka ta mannewa, wato sai jirgi ya mai da kansa jirgi, sai ya ja kansa ya kai ruwa, sai aka shiga ba wanda ya tuka, sai aka ce kai kace kana gani, sai ina gani. Yace kai kana tsammanin wannan abun ba zai yiwu ba ne? Yace a kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba. Bishiya dai ta sare kanta, ta bare kanta, ta mai da kanta alluna, ta sa kusoshi su manne, ta ja kanta shiga ruwa, mutane shiga ta dukanta, kai ma ka san ba zai ba. To bishiya kadai ba za ta iya mai da kanta jirgin ruwa ba, ta ja kanta. Wannan sammai ɗin nan da taurarin nan da watannin nan da ranin nan da damanan nan da duwatsun nan da kogunan nan da mutanen nan da dabbobin nan, duk ba wanda ya yi su suka yi su, su suka yi kansu ko su suke tuka kansu ke tafiyar da kansu. Kana mahaukaci ne kai? Da wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, duk wanda bai imani tashin kiyama ba kar ya sa maka cusa maka ra'ayin, wato duk wanda bai imani da waliyai ba kar ya cusa maka ra'ayin kin waliyai. Duk wanda bai imani da sallah ba ce siyasa ta sallah, kar ya cusa maka kin lalata sallah, watsa lamarin sallah. Duk wanda bai yarda da darajar sahabbai ba kar ya cusa maka kin sahabbai. Duk wanda bai yarda da Allah ba to shine wanda bai yarda tashin kiyama ba. Duk wanda yake ba a tashin kiyama to bai yarda da Allah ba ne, don bai yarda Allah na da ikon tada mutane ba. Wata ba wai wannan ya bi son zuciyarsa ne, in ka bi shi to duk wani in ka bi shi to ka halaka, fatar dai in ka bi shi ka halaka.
وما تلك بيمينك يا موسى.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. To abin da muka karanta cikin surar da muka fito, wal kurfil kitab Musa, واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا وكان رسولا نبيا ونادينا من جانب الطور الايمن وقربناه نجيا. To shi za a fassara mana yanzu nan. Mun kira shi Annabi Musa, mun kira shi ta gefen damansa, muka kira shi da yawa ta gefen damansa, sai ya je gindin bishiya, gindin dutse, a nan muka yi magana da shi, muka yi gana da shi. Yanzu ganawar da aka yi ne wanda aka ce mun gana da shi, ganawar wanda za mu yi mana yanzu. Shine yake cewa fala suddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawa fatar wa ma tilka bi yaminika ya Musa. To Annabi Musa ya zo da sanda ne, ka san mai dabbobi da kira raba shi da sanda. To sai ya zo da sandarsa har gaban Allah, sai Allah ya tambaye shi tambayan iko, ya ce me ya hannunka nan, hannun damanka ya Musa? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wannan abu da yake hannunka menene? Mecece? Wato sanda da larabci ta mace ce, da Hausa kuma sanda namiji ne. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, mecece a hannunka, menene a hannunka nan ya Musa? Yace hiya asaya, ko sanda na ne. Wato Ubangiji ya yi masa wannan ne sai an jarraba shi, an jarraba shi, an koya masa, an yi masa training yadda zai yaƙi da sandar, domin kada ya jefa sanda a gaban Fir'auna ta miƙe ta zama maciji na farko wanda ya gudu. Amma in ya riga ya yi training ya sani, kuma na abin da yasa aka kira shi menene a hannunka Musa, to zai dawo da idon sai sake duban sandan ya ga lallai sanda ne. To amma daga zuwansa gaban Allah da sannan ta juye tun ba tambaye ta zama maciji, sai ya jefar ya gudu. To yanzu da ka ce la ilaha illallah, ka da hannunka ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi Wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa, translation, abin da ka faɗa, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shi ne ubangijin kowa da komi, shi yayi sama yayi ƙasa yayi kowa yayi komi, shi kaɗai shi ne ubangijin mu. Kuma kace ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma kace ka tabbata Annabi Isa wato Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi ya bashi daraja kamun ya aiko Annabi Muhammadu. Bayan Annabi Isa ne aka aiko Annabi Muhammadu. Kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wani abun mamaki ne wanda Allah ya yi, ya yi shi ba uwa, ya yi shi yana da uwa Maryam, ba shi da uba. Kamar yadda ya yi Hawwa'u babu uwa, kamar yadda ya Adam ba uwa ba uba, kamar yadda ya yi mu muna da uwa muna da uba. Wato iko ne na Allah. Ka tabbata da abin da ka faɗa duka yarda da shi, ka ce alhamdulillah. Yau ka zama musulmi, muna maka murna ka zama musulmi. Yanzu abin da za ka yi, za ka yi wanka, a koya maka sallah biyar kullum. Kuma wannan irin wanka da za ka yi in kai aure kwanta da matarka, to dole sai ka irin wannan wanka, sannan kai alwala ka yi sallah, sallah da za a koya maka. Kuma Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya sa ka ya baka iko ka je haji. Kuma yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, in dare ya kai niyan za mu karasa wannan azumi tare da kai. Muna maka murna ka zama musulmi. Duk abin da zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka. Duk abin da ya haramta ga musulmi kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar kwana da matan banza, duk wannan abu ne wanda musulunci ya haramta, ba za ka yi ba tun daga yau. Muna maka murna. Menene sunanka na da? John. Yanzu wani suna kake sunan musulmi? Zakariya. Wani Zakariya, ai Zakariya shine uban John din. Zakariya shine uban Yahaya din. Ina maka wani kawo abin riga a baki. Kawo abin riga a baki. Adal, muna maka murna Malam Zakariya'u, Malam Zakariya'u.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Da aka ce masa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannun nan naka ya Musa? Sai ya sake dubawa ya tabbata sandan nan nasa ne wanda ya taho da shi tun daga gidan Annabi Shu'aibu surkinsa. Ya duba ce hiya asaya, ai san hiya wannan abar sanda, sandana ne. A tawakkau alaiha, wato can an ce ya fitar da takalmi. To abin da yasa ya faɗi amfanonin sandar, kada ce sandan mai jefar, kamar yadda ake ce jefar da takalmi can baya. Fakala na alaika, kada ce ilmi asaka. Sai ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Ya Ubangiji, abin da yake hannun nan nawa sandana ne. Wato wani lokaci in na gaji nakan dogara da sandan, nakan dogara da sandan ta ƙasa ko ta sama ko ta haka, nakan dogara da sandan tana taimaka mini. A tawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, kuma nakan karkado wa dabbobi na ganyaye da wannan sandar. Kai, ina da abubuwa masu yawa wanda sandan nan take mini amfani da su, suna da yawa ya Ubangiji. To.
قال ألقها يا موسى.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. Sai Ubangiji to, na ji amfanin da sandan nan ke maka, bari nuna maka wani amfanin da baka taɓa gani wa sandan yana yi ba, kuma shi ma zai yi. Alqiha ya Musa, ka jefa sandan mu gani.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Sai ya jefar da sanda nan da nan, shine faɗin nan fa'ul fuja'a kenan. Nan da nan fa idza hiya hayyatun, sai ta zama katuwar macijiya ta tana tafiya. Nan da nan sai sanda ya zama maciji ƙato, yana motsi, yana gudu, yana cin itatuwa, yana kakkarya duwatsu, yana tattauna duwatsu. Annabi Musa sai ya ji tsoro. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, qulna la takhaf innaka antal alim. Lokacin da sandan ya ba da tsoro sai Annabi Musa ya ji tsoro. Da ya ji tsoro sai Allah ya Musa la takhaf innaka minal aminin. Aka kira shi ya Musa, bai juyo ba dai. La takhaf, bai juyo ba dai. Innaka minal aminin tukun ya juyo. Ya Musa, kar ka ji tsoro, ya Musa, kar ka ji tsoro, ya Musa, ka amince wannan abun ba abin da ya cuce ka ba ne. Tukun ya juyo ya ce gani Ubangiji. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. A cikin wato hayyatun sunan maciji ne da larabci, kowane irin maciji. Amma a luga duk abin da ba shi da rai, ta mace ce abin, amma ba shi da rai sai ya zama mai rai, sai hayyatun, hayyun. In namiji ya ce hayyun, In mace ce hayyatun, to sanda ta zama ta yi rai, to ta zama hayyatun kenan. Da namiji ne ta ce hayyun, fa idza huwa hayyun, to fa idza hiya hayyatun, nan da sai ya zama sunan maciji kenan gaba ɗaya. Sanda sai ta zama macijiya katuwa, ta zama mesa, wanda in ta buɗe baki tun daga wato bakin da na ƙasa, in ya taba ƙasa, sai ya tabo bakin soro na sama saboda ban tsoro. Sai za a iya hayyatun tas'a.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha lula. Ubangiji ya ce masa khudha, ka masandan, dawo kam ya dawo, kana cikin amintattu ya yadda. To an ce yanzu ya kama ta, sai ya sa rigarsa haka, ya sa cikin bakin, sai ya kama ya riƙe, ya sa rigar a cikin bakin sandan ya kama haka ya riƙe. Nan da sai sanda juye ya zama sanda ba maciji ba. Sai ta zama, za mu mai da ita ta zama sanda kaman da. Wato su sufaye arifai kamilai suna cewa ashan laysa fi qatl hayya lakin mashan ittikhazul hayyati hayya. Wato mai kashe maciji ba shine zai kirari ce shine namiji ba, wanda zai ɗauki maciji da ransa ya riƙe shi ya kamata ya kirari. Wato kenan duniya ba za ta iya cutar su Sulaimanu su Dawudu ba, macijiya ce amma sanda take zama a hannunsu. Duniya macijiya ce a bar tsoro mai halakarwa, amma kamar su Dawudu da sun taba ta sai ta zama sanda, su Sulaimanu in sun taba ta zama sanda, Abubakar a hannunsa ta zama sanda, Umaru a hannunsa ta zama sanda, Usmanu haka, Aliyu haka. Duk wani bawan Allah in ya samu mulki, mulkin nan kamar maciji yake, amma saboda tsoron Allahnsa sai ya zama sanda mai taimako, ba maciji mai cutarwa ba. Fa idza hiya hayyatun tas'a qala khudha wa la takhaf sanu'iduha, kar ka ji tsoro, sanu'iduha za mu mai da wannan sannan sirataha ɗabi'ar ta al'ula na farko ta zama sanda. Yanzu nan za ga in ka kama za ta koma sanda irin sandan da ka zo da shi daga Madiyana ka iso da shi nan.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Sai kuma Ubangiji ce wa duniya da kai la janahika takhruj bayda min ghairi su'in ayatan ukhra wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda min ghairi su'in fi tis'atin ila fir'auna qawmi. Sai kan to sa hannunka cikin riga ka kai wajen hamata mu gani. Sai ya sa hannunsa cikin riga haka ya kai wajen hamata, fito da shi mu gani, ya fito sai fal wani lantarki. Ko ba wai hannun ya zama yayi mele ne ba, ba yayi ciwo ne ba, ba yayi kuturta ne ba, a'a, wato kyalkyali irin na rana hannun yake yi fiye da lantarki. Ayatan ukhra shi ma ya zama wata mu'jiza irin wannan mu'jiza ta sanda din. An ƙara masa ayoyi guda biyu kenan, sauran guda bakwai. Dama wa daga dace na musu ya tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani isra'ila irja'ahum. Ayatan ukhra mu'jiza ce har yanzu ta biyu.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Linuriyaka min ayatina al-kubra. Dama ba ya ce yana neman wuta wanda za su zai haska cikin duhun da yake ciki ba, kuma ya ji dumi, to ga dai maganin duhu kan ya zo. In ya sa hannun cikin riga ya fitar shikenan, ba maganin duhu ya koru, duhun da yake ji ya koru. To. Ai ya tafi kenan. Ina Allah ya aike shi kuma sai ya waya wajen mace. A'a, Allah ya aike shi ya waya, ai sai masu kiwo ne suka zo suka kwashe matar da abin da ta haifa da abokan tafiya da dafo duk tafiya aka mai waya Shu'aibu. Shi ya tafi aikan Allah ne ai. To Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen masu neman tajdidi, za a muku tajdidi. Za mu tajdidi duk gaba ɗaya mai neman tajdidi za mu tajdidi. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu mu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa Najeriya ta zauna lafiya. Allah ya tafi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu da lahira. Allah ji kan musulmi maza da mata rayayyu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye dukkan musulmi sharrin kafirai na cikin ƙasa da na wajen ƙasa, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.